Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu ya al'umma na wannan gida na surukan na kundin surukan makaranta. Kamar kullum yau ma gashi na zo muku da wani sirri na ɓangaren kashe shari'a. Kamar yadda kuke gani shi ne kun gani ya nuna ne zuwa wallahu basirun bima ta'malun. To yanda dai wannan aiki yake, ana so idan zaka rubuta nan wannan munjaye zaka yi shi haka ƙato, amma ba wai rawun ba, zaka yi shi mai kusurwa ne haka kamar yadda ka gani haka. Shi ma wannan haka, kowanne haka zaka yi shi gaba ɗaya. To bayan ka gama ka yi su manya-manya, sai ka zo ka nan zaka rubuta alam na sharaha ciki har ƙarshen ta. Nan zaka rubuta ina anzalnahu, nan zaka rubuta alqari'atu, nan zaka rubuta alam tara kaifa, nan zaka rubuta iza ja'a, nan zaka rubuta tabbati yada, sannan nan zaka rubuta ƙulhuwa, nan falaki, nan kuma nasi. To abin da ake buƙata ka yi shine nan na ina anzalnahu nan bayan ka gama ta, to a can ƙarshe zaka sa sunan waɗanda suke kawo matsala a shari'a, ko sunan alƙalin, ko sunan lauya, ko sunan wani, ko sun kai su 1000 zaka sa su a ƙasa, zaka yi shi ƙato ne. Sannan nan ma na iza ja'a, nan ma haka zaka sa, shi ma zaka sa gashi nan suna, nan ma zaka sa sunan su. Sannan nan a ƙulhuwa nan ma zaka sa suna. Yawwa, iya kawai nan ake sawa. To bayan ka gama sai ka je ka samu rami, sai ka yi laya. In ka yi laya sai ka samu rami, sai ka tona rami iya wuyan hannunka, sai ka binne. In Allah ya yarda wannan shari'a, in Allah ya yarda ta mutu kenan, baka da sauran fargaba in Allah ya yarda. Domin wannan mujarrabi ne sosai. Jama'a ku riƙe wannan sirri, yana da ƙarfi matuƙa ɓangaren kashe shari'a. To jama'a sai kuma na so su kira bas a wannan channel namu mai albarka, mana liking, sannan ku yi mana share, ku yi share a shafi na Facebook ta yadda jama'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za su gani su yi amfani da shi. Mun gode, mun gode, mun gode sosai.